Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Yarima bin Salman ya zama Prime Minister Saudi, ya karɓi muƙamin mahaifinsa. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun na yau. Gwamnatin Saudi ta yi wani canje-canjen ministoci, Muhammad bin Salman ya zama Prime Minister. Hukumar dillancin labaran ƙasar Saudi Arabia ta tabbatar da wannan sanarwa a yammacin makon da ya gabata. Bin Salman ya ɗare kujerar mahaifinsa ɗan shekara 86, ƙaninsa ya karɓi muƙamin ministan tsaro na ƙasar. Yarima mai jiran gado a ƙasar Saudi Arabia Muhammad bin Salman ya zama sabon Prime Minister a canjin ministoci da aka yi. Gwamnatin Saudi Arabia ta tabbatar da wannan sauye-sauye da aka yi a gwamnati ta bakin hukumar dillancin labarai a ƙasar yammacin Talata. Kamar yadda bayanin da aka wallafa a shafin SPA na Twitter ya nuna, Ibn Salman ya zama Prime Minister, ya bar kujerarsa na ministan tsaro. Kafin zamansa Prime Minister, Muhammad bin Salman, wanda aka fi sani da MBS, shine mataimakin Prime Minister kuma babban ministan tsaro a ƙasar Saudi Arabia. Khalid bin Salman ya zama babban minista. Yanzu an maye gurbinsa na ministan harkokin tsaro da ƙaninsa Khalid bin Salman, wanda shine mataimakin ministan a ma'aikatar kafin yanzu. Kamar yadda French 24 ta ce, kusan dai Yariman ne yake juya akalar gwamnatin Saudiya. Wannan hukuma da ya samu ya tabbatar da matsayinsa a hukumance. Masu fashin baki sun nuna cewa Sarki Salman mai shekara 86 yana miƙa wa babban ɗansa a ragamar mulkin ƙasar Larabawa ne sannu a hankali. Tun kafin yanzu, Bin Salman mai shekara 37 a duniya shine ke da ta cewa wajen abubuwa da suka shafi tattali, tsaro, mai da yaƙe-yaƙen Saudiya. Sanarwa ta ce sarkin zai ci gaba da gudanar da harkokin gwamnati a matsayinsa na shugaba, shine zai riƙa jagorantar majalisa da ministocin ƙasar. A canje-canjen da aka yi na ministocin gwamnatin ƙasar Saudiya, kamar yadda Al Jazeera ta rawaito, ta ce manyan ministocin sun riƙe muƙamansu. Daga ciki akwai Faisal bin Farhan da Al Saud Muhammad Al Jadad da kuma Khalid Al Falih. A sanadiyar wannan canje-canje da aka yi na ɗan sabon ministan harkokin hajji da umra, wato Taufik Alfauzan bin Muhammad Al-Rabi'a, zai riƙe ma'aikatar.